Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 43. Daga ranar yanke farcen ya zame mashi abin yi duk ƙarshen sati. Ranaku na shuɗewa, watanni sun tafi, har Faruk ya yi wata 7. Ɓangaren Ummul kuwa kullum cikin kuka da sa mutane kuka. Tana faɗin irin yadda take jin Hama Umar da soyayyarsa mai ƙarfi a zuciyarta. Yayin da ya Adam da ya Sadiq, Anta Halima da ke zuwa daga gidanta duk kwanaki 2, suka dage wajen kula da 'yar uwar tasu don samar mata da farin ciki. Kamar kullum, yau ma zaune suke a falo nan suna ta fira. Aliyu zaune gaban Ummul yana ɓare mata lemu yana bata labarai masu ban dariya. Siya Sadiq na taya sa. Nanne ce ta fito daga bedroom nata ta zuba wa yaran nata ido cikin kulawa ta ce, "To ina yayanku Usman?" Ya Sadiq ya ce, "Yanzu ya ɗau Faruk ya fita da shi." Ajiyar zuciya ta ce, "Dama yanzu ma fitowa ne in ce a ɗauke su daga koyon tsayuwar nan kar ya gaji." Da aka ta wuce su ta nufi ɓangaren su Usman ɗin. Abinda take zato ta gani, Usman zaune ya sa Faruk da ke ta wutsul a gaba yana aikin kuka. Zama ta gefensa a hankali ta ce, "Haba Usman, na ɗauka za ka sassauta wannan damuwar da kake. Na ɗauka nasihar da muka yi ma jiya ni da Inna da Hajjaji za ta sa ka sassauta wa ranka. Dan Allah ka yi haƙuri, ka rungume ƙaddararka, ka daina kukan nan haka nan. Addu'a hammanka yake so daga gare ka a yanzu, ba kuka ba. Kaga faɗanka yanzu ya yi wayo, yana buƙatar wasa, kuma kaga ya fi sabo da kai. Ka duba yanda yake kallon ka, ya gane muryarka da ya je ki waiwaigowa neman ka, amma kuma sai ka sa shi gaba ka rinka kuka." Dan daga kai ya kalli Umar Faruk da girmansa da wayansa ke ba mu kowa sha'awa. Dan yaro ne bulbul da shi, fari tas kamar Balarabe. Ga dimple da ke kumatunsa, in ka gansa ka ce yayi shekara, amma watansa 7 ne. Shi kuwa Usman sauke ajiyar zuciya sannan ya ɗauki yaron ya rungume yana shafa bayansa. Ita kuwa nan ne kansa ta shafa ta ce, "Allah ya muku albarka." Hawaye ya zubta masu zafi sannan ya ce, "Amin." Nan ne. Haka rayuwa ta tafiya da Ummul da daɗi ba daɗi, da kuma samun kulawa ta musamman daga iyayenta, yayinta, ƙaninta da kuma uwa uba ya Usman, wanda duk lokacin shi nata ne, ita da yaransa wanda komai nasa ke kansa. In ko ya jiyo kukansa har yana gudu da tuntuɓe don so da ƙauna. So da yawa yakan ce wasu Adam idan suna fira, "Ina jin na fi son Faruk Junior akan kowa a duniya, ciki har da Hammana, don so kala da yawa ne akan Junior, sanda nake wa mahaifinsa ma ya dawo kansa." Daga ɓangaren Mustapha kuwa abin ba a magana, da duk ƙarshen sati yana hanyar Potiskum, yayin da mahaifiyarsa ke rakosa bayan sati 2 ko 3. Dr. Bashir ma ba a bar shi a baya ba, domin ko baya wuce sati bai ziyarci Ummul da Umar Faruk ba. Haka abin yake a gon Inna da Dadi, abin sai dai hamdala, don ko Ummul da ɗanta suna ganin gata ta ko ina. Matsalar Ummul ɗaya rashin abin ƙaunarta, hasken idanuwanta Hamma Umar, wanda har yau bata dawo daidai ba. Ita da Usman kam Ami ko yanzu ta sa dangana a ranta. Ranar wata Asabar misalin ƙarfe 4 na yamma ne Mustapha ya iso gidansu Ummul kamar yadda ya saba duk sati. Da Aliyu ya fara haɗuwa a farfajiyar gida, yana zaune kan kujerar roba yana karatu cikin girmamawa. Ya taso ya karɓi ledojin hannunsa ya kuma gaida sa, sannan ya mai jagora zuwa falo, sannan ya wuce ya sanar da Ummul ɗin. Ba a fi minti 20 ba Ummul ta shigo sanye da hijabinta ƙato har ƙasa, tana riƙe da Umar Faruk da yake ta zullowa yana son sauka. Ta sallama ya amsa mata cikin kulawa, sannan ta samu kujerar gefe ta zauna. Faruk ko yana ta kiciniyar sauka. Mustapha ya ɗan murmushi ya ce, "Sauke shi mana." Bata ɗaga kanta ba ta sauke Faruk, aiko kamar yana jira. Ya rarrafa da saurinsa, kasancewar shi mai kuzari da lafiya kuma yana ji da ƙarfi, ya je wajen Mustapha. Aiko shi ma hannu ya buɗe yana zuwa ya ɗauke shi yana dariya tare da ɗaga shi sama yana sumbatar goshinsa. Shashshekar kukan Ummul ne ya tsagaitar da Mustapha daga wasan da yake ma Faruk, ya ɗago kansa cikin damuwa da kiɗima. A hankali murya can ƙasa ya ce, "Kairi, wallahi da kin san yadda nake ji akan kukan nan naki, wallahi da kin taimaka min kin daina." Sai kuma ya shiru tare da cire glass ɗin idonsa ya mika wa Faruk da yake ta kokowa karɓa, sannan ya ci gaba da cewa, "Ummul, bana jurewa, bana jin daɗi, kuma bana iya bacci ko cin abinci a duk lokacin da na tuna wannan kukan da kike yi. Ki haƙuri Kairi, dan Allah ki daure." Haka ya ta aikin rarrashi kamar yadda ya saba duk sati, da ko duk yanda zai yi Ummul ba ta cewa komai sai aikin kuka. A hakan kuma ya zauna ya ci lallashinta cikin salon tsimin tsohon so. Wani irin abu ne ya ziyarci zuciyar Usman da ya shigo daga unguwa ganin motar Mustapha da ya a cikin gidan, wanda shi ma ya rasa dalilin haka. Ya rasa me yasa yake jin zafi a ransa in Mustapha ya zo gida.
Da ƙyar ya tsaye da motarsa ya buɗe cikin mutuwar jiki da sanyin gwiwa. Kai tsaye ya nufi ɓangaren su bedroom ɗin ya shige. Sannan ya fada kan gado yana kuka mai cin rai yana furta, "Ya zan yi, ya zan yi da raina? Allah ka cece ni, ka kawo min ɗauki. Ummul, har gobe ina son ki. Aurenki ne kaɗai zai bani damar kula da amanar ɗan uwana. Ummul, ina son ki, ina son ɗana Faruk. Ba na son a rabe mu." Shiru yayi dan ya ji motsi wanda ya tabbatar mashi da akwai mutum a ɗakin. Da sauri ya ɗago kansa, idanun shi da suka canza kala zuwa jazir ya sauke su akan fuskar ya Adam da yake tsaye ya harɗe hannayensa a ƙirjinsa yana kallon sa cikin tuhuma. Sai kuma ya tako a hankali, jiki babu ƙwari, ya taho ya zauna kusa da shi, hannu ya sanya ya dafa kafaɗarsa, ya zuba mai ido cikin tuhuma da tausayi ya ce, "Usman, me kake faɗa?" Hannu ya sanya ya goge ƙwallar da ke taban fuskarsa cikin sanyi ya ce, "Ba komai, Adam." "A Usman, kar mu yi haka da kai, dan Allah ka yi haƙuri, ka ɗauke ni a matsayin Hamma Umar, abokin shawara. Me yasa za ka ɓoye min damuwarka? Ni fa ɗan uwanka ne kuma mai ƙaunarka. Please ka faɗa min menene." Zame hannu Adam ne daga jikinsa cikin kau da kai ya ce, "Adam, na ce ma ba komai." Ido cike da ƙwalla yana girgiza kai ya ce, "Na ji Usman, na ji abin da kake faɗa fa. Ka yi haƙuri ka min bayani mana." Jajayen idanunsa ya zaro cikin gajiya da maganar ya ce, "Adam, tashi ka bar gurin nan, tunda na ce ma ba komai, ai ba komai ɗin ne." Sai da Adam ya miƙe tsaye sannan ya ce, "Gaskiya akwai damuwa Usman, ka dai ɓoye min ne kawai, amma hakan ba zai sa na barka cikin damuwa ba. Da haka zan je in faɗa ma Abba abin da kunne na je min." Yana kaiwa nan ya juya ya fice. Shi ko Usman ganin haka ya bi bayan shi da sauri, a falo ya same shi yana shirin fita. Da sauri ya kamo hannun Adam ɗin kan kujera ya jawo shi suka zauna, murya can ƙasa ya ce, "Adam, please kar ka gaya wa kowa maganar nan." Ido Adam ya rumtse, wasu hawaye masu zafi suka zubo a fuskarsa, ran shi cike da tausayi. Usman a hankali ya ce, "Usman, me yasa kake son ɓoye min matsalarka wacce ka san zan iya magance ta?" Shiru yayi cikin limshe idanunsa, murya can ƙasa ya ce, "Ina son Ummul Adam, ina son ta, ina son zama da ita da yarona. Ba na son ɓacin ranta, ba na son su yi nesa da ni. Na fi son na rene su da kaina, na fi son na kula da jinin hammana da kaina. Ba na son Faruk ya agolanci, ba na kuma son raba shi da mahaifiyarsa. Ba na son ya taso kamar yadda ni da hammana muka taso, ba uba, uwar kuma ba ta kusa da mu. Ba na so Faruk ya tashi a gidana ya kuma ce ba mahaifiyar shi bace ta rene shi. Kuma ba na son ɓacin ran Ummul ko abin da zai tayar mata da hankali. Gashi ta tsana aure, ba ta son a mata maganar aure, sai ta yi ta kuka. Kukanta na sa ni cikin kunci, sai ya riƙa ganin kamar na gaza samawa iyalan hamma na farin ciki ne. Ba na son ɓacin ranta, ina jin ciwo biyu in tana kuka. Adam, ka min alƙawarin za ka riƙe min wannan sirrin nawa. Mu yi ta addu'a har mu ga abin da Allah zai mana da ikonsa a hankali. Farin cikin Umar zai dawo. Juyowa Adam ya cikin kuka ya rungume dan uwan nasa, suka ci gaba da kuka mai cin rai har zuwa dan wani lokaci. A haka suna ta kuka, babu mai rarrashin wani. Haka suka gaji suka yi shiru. A hankali Adam ya kwantar da kansa akan cinyar Usman ɗin, murya na rawa ya ce, "Ya Usman, ko haka za mu yi ta zama da wannan damuwar? Har sai yaushe farin cikin mu zai dawo ne? Shin fushi muke da hukuncin mahaliccin mu kenan? Shin ba za mu gane cewa wannan rubutaccen al'amari ne daga Allah ba? Ko so muke mu raunata imanin mu ne? Haka za mu rayu kullum ba walwala? Addu'ar da muke yi wa Hamma ita ce so mu daure kawai mu bar kuka. Ka auri Ummul, ka reni Faruk da kanka. Tunda aure dai abin yi ne tunda da lafiyarka." Cikin sanyi da rauni, ido cike da kwalla, Usman ya shafa kansa, murya a raunane ya ce, "A'a Adam, ba za mu zauna cikin kunci ba. Dole wata rana za mu yi farin ciki. Ai ya riga da Allah ya sa wa bayan shi mantuwa a ransu. Ba don mantuwar ba, da Allah ya sa mana ba da ciwon mutuwar wani zai jawo na wani wani ba. Dan danganar da Allah ya sa mu ba da ciwon mutuwar hammana ya kashe na Adam. Kalli rubutaccen al'amari, yau ni Usman mai hujajjiyar zuciya ina raye, ni da kowa ke zatawa mutuwa, amma bata ɗauke ni ba sai ta ɗauke hammana wanda ba a tuna mai ba, kuma ta hanyar da babu zato babu tsammani. Adam, za mu yi ta addu'a, Allah zai mana maganin damuwar mu. Na gode, na ji daɗi da samun ɗan uwa ya riƙe min sirrina. Murmushin ƙarfin hali Adam ya, sannan ya tashi ya koma bedroom ya faɗa ban ɗaki ya sakar ma kan ruwa. Shuka Usman tashi ya ɗauko Ƙur'ani ya fara karatu cikin rauni da halarto da kushu'i. Tun yana yana zub da ƙwalla har ya ji zuciyar shi ta fara sanyi. A hankali ya ji ƙunshin ran shi na gushewa. Ƙur'ani kenan mai girman maganin hawan jini.
Maganin ciwon siga, maganin cutar daji, maganin iblis da jinnu da mugun bani adam. Duk tsanani sauƙin shi na nan cikin Ƙur'ani, sai dai in mutum bai lazamce shi ba. A falo bakin kuwa Mustapha yana ta aikin rarrashi. A hankali ya taso ya matso kusa da kujerar da Ummul ke zauna, ya zama yayi a gabanta, ya tankwashe kafafunsa a cikin sanyin murya da tausayawa ya ce, "Ummul, na roƙe ki, ki yi haƙuri, ki ji tausayina, ki sassauta wa zuciyarki kairina. Kin fi kowa sanin yadda nake jin ki a zuciyata. Kukanki yana ƙona min zuciya. Ki yi haƙuri ki bani dama in dawo miki da farin cikin ki. Ummul, ina son ki, wallahi ina miki son da bana yi wa kaina. Ummul, rayuwata za ta cika ne kawai idan ina tare da ke." Yanda ya Ummul ta ɗago kanta cikin razana, ta zuba mai manyan idanuwanta da suka canza kala zuwa jazir, ya sa ya shiru ya zuba mata nashi idanun. Kalmar da Ummul ta so faɗa mai ta "bana son ka" ce ta kasa fitowa sakamakon tunawa da ta da yadda ta furtawa hammanta kalmar, wadda gashi yanzu ta zama mata sanadiyar ɓacewar farin cikinta a yanzu, wanda ba taɓa yin nadamar wani abu a duniya kamar shi ba. Wani irin abu ne ya taso mata ya tokare mata zuciya? Da ƙyar ta samu ta fusgo wani irin nan nauyin ajiyar zuciya wanda ya fito da kuka mai ƙuna da zafi. Ido a rufe ta raba gefen Mustapha da sassarfa ta yi cikin gida. Shuka Mustapha bin ta da kallo har ta fita, sannan ya juya ciki babu ƙarfi. Ya koma ya ɗauki Umar Faruk da ke ta wasansa, ya rungume, yana jin wani irin so da ƙaunar yaron da mahaifiyarsa Ummul a ransa, sannan ya fito. Ita kuwa Ummul da gudu ta faɗa cinyar Ammi, ta saki kuka mai ƙarfi, jikinta duk na rawa. A gigice Ami take tambayar ta, "Menene mamana? Ki yi haƙuri mana, ki faɗa min mana me yake faruwa?" Aliyu da ya biyo bayanta ya zuba gwiwa a ƙasa, shi ma hawaye na bin fuskarsa ganin yadda Umar ke wani irin kuka kamar ranta zai fita, ko ina jikinta rawa yake. Nan ne da ya Sadiq su ma da gudun suka shigo. Nan ne ma tuni jikinta ya ɗauka rawa, zuciyarta na bugawa ganin yadda Umar ta fita hayyacinta don kuka. Ya Sadiq ɗin ne ya matso ta, ya ɗago kafaɗarta, ya janyo ta jikinsa. Aiko ita ma tuni zuciyar shi ta yi rauni dan jin zafin jikinta da yanda jikinta ke rawa. Cikin sassauta murya ya ce, "Ummuna, me ya same ki ne?" Ƙara tusa kanta ta yi a cikin cinyoyinta, ta ƙara sakin kuka mai ƙarfi. Su Usman kuwa sai yanzu suka fito, shi da Adam za su shige fat ɗin nan ne. A farfajiyar gidan suka ci karo da Mustapha wanda ke riƙe da Umar Faruk. Ako yana ganin abban shi Usman ya miƙo hannu, shi ma Usman ɗin da murmushi ya kai hannu ya karɓe shi, sannan ya miƙa wa Mustapha hannu suka gaisa cikin sakin fuska, sannan suka gaisa da Adam. Ya musu sallama, ya shafa kan Faruk ɗin tare da cewa, "Bye bye bobona." Amma ya juya ya nufi motarsa cike da damuwa da ƙunar zuciya da jin zafin kukan da Ummul take yi. Su kuwa da sauri suka ƙarasa ɓangaren nan ne, jiki na rawa don jiyo kukan Ummul da suka yi. Cikin ƙunar rai da firgici Usman yake salati, idanuwan shi tun sun rufe da ƙyar ya matsa jikin gini ya jingina yana sauke numfashi da ƙyar. Ya Adam ya ƙarasa gurin ya dafa kafaɗar ya Sadiq ya ce, "Me ke faruwa ne? Me ya same ka?" Kai kawai Sadiq ke juyawa, don haka Adam ya tsugunna ya ɗauko Ummul daga jikin Sadiq ɗin, ya gyara zama ya kuma matso ta jikinsa, sannan ya sa hannu ya kama fuskar ta cikin rarrashi ya ce, "Ƙanwata, ki yi haƙuri ki sanar da mu damuwarki. Kin ga dukkanin mu hankalin mu ya tashi. Kin ga yaron ki yana kallon ki. Kada ki sa mu fara zargin kan mu da rashin cikawa hamman mu alƙawarin baki kulawa. Daure ki faɗa mana." Sai kuma ya sake sa hannu ya ɗago kanta ya ce, "Kalle mu Ummul, dukkanin mu za mu iya jure duk wani abu don mu samar maki farin ciki. Ki daure ki faɗa mana koma menene." Cikin kukan ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya, sannan ta sake cusa kanta jikin Ami, murya na rawa ta ce, "Ya Adam, don Allah ka hana Mustapha zuwa gidan nan."